إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Asabar. Muna 8 ga watan Ramadan, hijira 1446 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 8 ga watan uku shekara ta 2025. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Jami'ur Rahma da ke nan Kundila a cikin garin Kano. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, muna cikin Suratul Isra. A jiya mun tsaya kan aya ta 70, a yau za mu ɗora kan aya ta 71. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يوم ندعو كل أناس بإمامهم، فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, yau mana da kulla unasin bi imamihim, ranar da za mu kirayi kowane jama'a, jinsi na mutane, za mu kiraye su tare da shugabansu. Waman utiya kitabahu bi yaminihi, wanda aka ba shi littafinsa a damansa, wa ula'ika yaqra'una kitabahum, irin waɗannan za su karanta littafinsu, wala yuzlamuna fatila, ba za a zalunce su da komai ko yaya ba, ko daidai da ɗan firkakin dabino. Wa man kana fi hadhihi a'ama, wanda ya kasance makaho a nan, wato ainihin a nan duniya, fa huwa fil akhirati a'ama, to a lahira ma zai zama makaho, wa adallu sabila, kuma zai zama ya ɓata tsakar hanya. Wannan shi za mu ji fassarar nan, za mu san lallai ƙur'ani ashe sai an koma an gaya magabata suka fassara shi. Allah Maɗaukaki ya ce, yau mana da ukula unasin bi imamihim, ranar da za mu kirayi kowane jinsi na mutane da shugabansu, imamihim. Nan Ibn Kasir ya kawo maganganu daban-daban cewa shugabansu ana nufin littafinsu da aka saukan masu, ko ana nufin manzon da aka aika masu, ko kuma a'a, kowane jinsi na mutane da jagoransu da ke jansu a nan duniya shine za a zo da shi. Duk da ya kawo da dalilai kamar yadda ya faɗi a nan.
Wato ainihin cewa za a kira kowane jinsi na mutane bi imamihim. To shine ya kawo aya inda Allah ke cewa li kulli ummatin rasulun fa idza jaa rasuluhum qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuzlamun. Wato kowace al'umma, li kulli ummatin rasulun, kowace al'umma tana da manzanta. Fa idza jaa rasuluhum, idan manzansu ya zo ranar tashin kiyama kenan, qudiya bainahum bil qisti, sai a yi masu hukunci da adalci. Wa hum la yuzlamun, ba za a zalunce su ba. To a nan sai yana nuna kenan manzo ake kira, annabi shine da aka ce wato yawma nad'u kullu unasin bi imamihim, ai bi ma'ana bi nabihim. Wannan fassara haka Ibnu Kasir ya ce. Amma wani wurin sai ya ce wasu magabata ai abin da suka ce kamar Ibnu Zaid ya ce wato cewa likitabihim allazi unzila ala nabiyihim min at-tashri', za a zo masu da littafin da aka saukan ma manzansu na shari'o'i, to da littafin za a zo. Kaga kenan bi kitabi amalihim. Masu wannan fahimta suka ce ai gaban ayar ma yana nuna littafi ne. Da aka ce yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, sai aka ce fa man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda aka bashi littafin sa a dama, kaga yana nuna littafin aiki ne za a zo da shi. Kowane mutane da jinsinsu za a zo masu da littafin aikinsu. Shi ya sa ma kowa an ba shi littafinsa, sai Allah ya ce wanda aka ba shi a damansa, wannan ya ƙara'una kitabahum, ire-iren waɗannan za su karanta littafinsu, domin abin da ke cikinsa abin farin ciki ne, abin alheri ne, don alamar hisabi zai kyau yayin da aka watso takardu na aiki, takaddaka ta zo ma a damanka. Wannan alamar hisabi zai zo da kyau kenan. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wanda kuma littafi ya zo a hannun hagu, tunda watso littafan za a yi, watso takardun za a yi daga ikon Allah, wanda ta makale mai a hagu shi kuma zai ci ya laitani lam uta kitabiya, kai cona ina ma ba a bani littafi ba. To ba zuwa za ka yi ka zaɓa ba da hannunka, ba ɗauka za ka yi ba, a abin daga Allah ne kawai zai zo. Ya sa muke fata Allah ya ba mu littafin mu a damanmu. Wannan cikin fassarorin da Ibn Kasir ya kawo kenan, ya ce ai bi kitabi a amalihim, da littafin aikinsu za a zo masu. Haka Abdullahi ɗan Abbas ya fassara da sauran magabata na tabi'ai. Ya ce wa hadhal qawlu huwa al-arjahu li qawlihi ta'ala, wannan ƙaulin shi ya fi rinjaya, aka fi rinjaya wa ya fi kyau, saboda cewa za a zo ma kowa da littafin aikinsa. Sai ya kafa hujja da faɗin Allah da ya ce wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kowane abu za mu ƙididdige shi, za mu lissafe shi fi imamin mubin, cikin littafi wanda yake bayyananne, wanda za a gan shi ranar kiyama, banda can cikin Lawul Mahfuz. To sannan kuma kowa a littafin aikinsa za a ƙayya, za a lissafe mai komai da komai. Da faɗin Allah da yake cewa wa zai alkitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fi, za a aje littafin aiki wanda kowa abin da ya aikata gashi nan intact. Fataral mujrimina, sai ka ga mujrimai kafirai kenan, mushfiqina mimma fihi, suna tausaya ma kansu saboda abin da ke cikin littafin na me na taɓargaza da aka yi. Waya ƙuluna, suna cewa ya wailatana ma li hadhal kitab, kai can kai can, wani irin littafi ne wannan, la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha, baya barin abu komai kankantarsa komai girmansa sai ya lissafe shi. Ba irin duniya ba ne a sa ka a matsayin accountant ko a sa ka wani wuri na lissafe-lissafe, wani abin ka ce yawa, wani abin ka ce yayi kaɗan, wai za ka yi round figure, sai ka ɗan ƙara, wai ce ka ƙara. Shi littafin aiki wanda za a gani komai yana ƙididdige, ko ya kai aiki komai ƙanƙanta shi za a rubuta, mala'iku za su rubuta. Komai yawan shi aikin abin da kai bai masu wahala sai su rubuta shi. To idan mujrimai suka ga littafin su, Ba abin da ke ciki sai taɓargaza. Sai su ce wani irin littafi ne haka? Ashe haka yake? Ashe duk abin da muke ana rubuta shi? Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, sai su sami abin da suka aikata hadir, gashi nan intact, ba abin da aka taɓa. Komai abin da kake a nan duniya kana tsammanin ba a gani, ba a rubutawa, ba a sani ba, yadda ake a duniya a yi abu a share abin, in kwamfuta ce a hargitsa ta, in takardu ne a ƙone su, in waye, sai kai tsammanin can ma haka ne. Ce ina, kowa zai sami abin da ya aikata hadir. Wala yazlimu rabbuka ahadan. Allah ya ce Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba, kowa abin da ya shi zai gani. Allah ka samu ga da kyau. Da wannan ne suka rinjayar da cewa a can da aka ce yau mana da ukula unasin bi imamihim, ai bi kitabi amalihim shine ma'anar shi. Amma sai Ibn Kasir ya ce wa ya tamilu annal murad bi imamihim ay kullu qaumin biman ya'tamuna bihi, fa ahlul imani itamu bil anbiya wa ahlul kufri itamu bi a'immatihim. Yace abin da ake nufi a nan zai iya ɗaukan banda waccan fassarar, zai iya ɗaukan kowane mutane za a zo masu da wanda suke koyi da shi, wanda suke bi a nan duniya kenan, wanda suka yi imani suke bin annabawa, to sai annabinsu ya zo ga shi nan, su kuma ga al'ummarsa tare da shi. Kowane manzo zai zo da al'ummarsa, su kuma ahalin kafirci su ma sai su zo da abin da suke bi a nan duniya. Wani gunki ake bi, wani ake bauta ma, wani duk dai ababen da ake bauta masu, to sai su zo da wannan da suke bi a nan duniya. Sai Ibn Kasir ya kafa hujja da faɗin Allah, waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar. Waja'alnahum, muka sanya su kafirai wanda ake bauta ma, yad'una ila an-nar, suna kira zuwa wuta, suna kiran jama'a su kenan. Su ne shugabanni sun wuce gaba kan ɓanna. Yau yadda duniyar nan take tafiya, tangararru shaiɗanun duniya ga su nan suna kira zuwa ga kafirci da ɓanna, to sai a zo da su kowa da wanda suke bi kenan. Wannan yana nuna banda wancan, banda fassarar littafi da za a zo da shi, to kuma za a zo da jagora. Idan mutanen banza ne, gashi nan a duniya yana jan su 'yan luwaɗi ga shugabansu, shugabannin mazinata, shugabannin masu cin riba, shugabannin masu tsiya iri-iri da ke kai mutane wuta, to kowa sai a zo da shi wannan shugaban. Ya kafa hujja da hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim, wato cewa wato mai shela zai shela, in yi shelan shine latattabi kulla ummatin ma kanat wato ta abu, sai kowace al'umma ta bi wanda ta kasance a nan duniya tana bauta ma. Fa yattabi'u man kana ya abudu dawagi, wanda yake bauta ma gumaka sai ya bi gumaka. Ci gaban hadisin aka ce wato ainihin fa yatasaqatuna fin nari, sai shi shugaban tunda an kira kuma daga nan an gama shi kenan sai ya auka wuta, su ma su bi shi su auka wuta. Kowane wani abu da ake bauta ma ba Allah ba sai ya wuce gaba, sai mabiya su bi shi sai cikin wuta. Allah ya tsare mu. Ya ce fa yabqa man kana ya abudullaha min barrin wa fajirin. Daga nan sai wanda suke bauta ma Allah sai su wanzu, fajiransu da masu ɗa'arsu har da fasikai duk su saura, amma dai sun mutu suna bauta ma Allah, amma sun yi aikin fasikanci, to sai ya zama sai su. To daga nan kuma kaga su kuma sai a masu hisabi, ‘yan aljanna kai tsaye su tafi, wanda kuma suke sun laifin sai an ɗanɗana masu hukumar wuta su je wuta, wata ran kuma a yi musu rahama a shigo da su aljanna. Amma hadisi yana nuna mana kenan wato jagorori za su yi jagoranci ko dai zuwa gidan aljanna ko kuma zuwa gidan wuta. Wannan suka ƙara kafa hujja da faɗin Allah, wa tara kulla ummatin jasiya kullu ummatin tud'a ila kitabiha al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. Wannan cikin suratul Jasiya kenan. Allah ya ce kowace al'umma wato ainihin a ranar nan su ta kafirai za su gurfana, za su gurfana a ranar. Idan suka gurfana tud'a ila kitabi, wato ila kitabiha, sai a kira su zuwa ga littafin su. Kaga littafin aiki kenan, wanda suka fassara da aiki kenan. Sannan Al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. Sai Allah ya ce a yau za a sakan ka muku da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Sai a ce hadha kitabuna yantiqu alaikum bil haqqi. Wannan littafin mu ne yake magana akan ku da gaskiya. Littafin aikin ka shi zai bayani akan ka, ba nan ne duniya ba kai za ka buɗe baki ka je kai defending ɗin kanka. A littafi ne zai riƙa bayani, sannan gabanka su ma su riƙa bayanin aikin naka. Kai baki ran nan baki bai da ta cewa za a sa a doke shi a rufe shi. Ƙafa ce bayani, hannu ya bayani, ido ya bayani, farji, duk gabbai ƙasa inda aka yi abin su ma su bayani. Shine Allah ya ce littafin ma zai riƙa magana a ranar. Inna kunna nastansakhu ma kuntum ta'malun. Allah ya ce mu muna rubuta duk abin da kuke aikatawa. Abin da kake a duniya yanzu nan kana ga kamar ka sha ba mai ganin ka, yasa sai ka tafi wani wuri can inda ba garin ku ba, ko ba unguwarku ba, ka ce za ka yi barna. Ai Allah na ganin ka, mala'iku na nan, ƙasar kuma tana recording. Allah ka sa mu ga da kyau. Wannan duk fassara ce da Ibn Kasir ya kawo akan cewa ranar da za mu kiran kowane jinsi na mutane da shugabansu. Waye shugaban? Littafin aikinsu ko kuwa annabin? Bayan ya gama kawo wannan sai ya ƙara da cewa ai har da ma wato abin da ake nufi littafin aikin zai zo, sannan kuma annabi zai zo a matsayin shi na mai shaida. Kowane annabi zai zo al'ummarsa shaida akan abin da suka aikata. Shine Allah ke gaya mana a cikin Alƙur'ani aya da take wato taimaka ma wannan fahimtar. Shine Allah ya ce wa ashraqatil am wato wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a alkitabu wa ji'a bin nabiyina wash shuhada. Kun ga dubbin sun haɗu a wannan ayar ko? Ranar da wato ainihin ƙasa za ta haskaka da hasken ubangijinta, wa wudi'a alkitabu, sai a aje littafi na auna ayyuka ko littafin ayyukan bayi a aje shi, waji abin nabiyina, sannan a zo da annabawa, wa shuhada, da shaidu wanda za su yi shaida akan abin da bawa ya aikata. Kaga za a zo da littafin, za a zo da annabawa, shugabanni kenan, kuma da masu shaida akan mutum na gabansa da sauransa. Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Ayar da aka ce annabi ya ce masahabi ya karanto mai Qur'ani, yana ta karantowa, yana ta karantowa cikin suratul nisa'i, da ya zo daidai nan wurin annabi sai riƙa hawaye kawai, riƙa hawaye. Saboda me? Allah ce fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin. Yaya al'amarin zai kasance wannan ranar tashin kiyama, ranar da za mu zo ma kowace al'umma, za mu zo mata da mai mata shaida, bi shahidin, kowace al'umma za a zo mata da mai mata shaida, waje ina bika ala ha'ula'i shahida, kai ma mu zo da kai kana mai shaida ga wannan al'umma taka. Annabi ya ga wannan irin matsayi mai girma, za a tsare shi a ce ma al'ummarsa shaida, za a zo da shi, annabi sai ya fashe da kuka. La ilaha illallah. Ya jama'a, muna tunanin kiyama, muna tunanin wannan ranar, abin da ake a nan duniyan nan yadda muke yau taɓargazar da ake yi. Annabi fa an gatan Allah ne, yardajjen Allah, amma aka karanto Ƙur'ani aka zo wannan gaba ya riƙa kuka da hawayensa. Mu koyo ba abin da ya dame mu, gani muke kamar wato lahiran magana ce kawai ake, kamar ba gaske ba ne. Saboda haka mu ji tsoron Allah ‘yan uwa, mu tuna ƙiyaman nan za ta zo kuma za a yi hisabin nan. Shi Ibn Kasir duk da ya gama kawo wannan bayanai, shi dai ya rinjayar da cewa wato littafi ne fa za a zo da shi ranar da za a kira kowace al'umma da littafinta na wato sai ya karanto ko ya kawo ayoyi da suke cikin suratul Haqqa, ya ce ai ga abin da Allah ya ce, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Ranar da wato ranar alkiyama, ranar da za a zo ma wato ainihin man utiya kitabahu bi yamini, wanda aka bashi littafinsa da damansa, sai ya ce wato fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, ce ma wanda yake tare da su, kun ga littafi na, ku karanta, dan abin da ke cikin shi farin ciki ne.
Jin daɗi ne, aiki ne na ƙwarai. Ba da littafi ta hannun dama alama hisabi zai kyau, alama za a shiga aljanna kenan. Yana ganin littafin kamar jarrabawa ce a duniyan nan, an kafe result, sai ka ga cewa ka sami makin da kai passing, to kowa ma ya zo ya ga wannan makin da aka kafe, kowa ya zo ya ga result ɗin, kai ba ruwanka, amma kai ka san ba ka yi abin arziki ba, sannan an zo an kafe result, ka san ka yi failing, ka faɗi, to in ba sa'a ba zuwa za ka yage takardar. Ba haka ɗalibai suke ba? Me yasa zai yage? Saboda bai so wani ma ya zo ya gani, tunda shi ya faɗi bai abin arziki ba. To haka nan Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu bi shimali fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Amma wanda aka ba shi littafin shi a wannan ranar ta hagunsa, hannun hagu, nan zai zo ya makale masa ya ɗanfare, dan ba bisa zaɓinsa ba ne. Sai ya ce ya laitani, kai cona, lam uta kitabiya, ina ma ba a bani littafin nan ba, walam adri ma hisabiya, dan ban san me zai faru na hisabi ba a cikinsa. Babu, tun daga ya zo a hagu ka san akwai magana kenan, a dama akwai dacewa, to tun daga nan zai tsorata ya ce bai sanya hisabin shi zai kasance ba. Walam adri ma hisabiya. Ha? Me ci gaba? Ya laitaha kanatil qadiya. Ina ma a ce ta ne an yayi san yadda an yi hukuncin wani daban ba wannan ba. Ma agana anni maliya, dukiyata da ‘'ya'yana da komai a yau ba za su wadace ni ba. Ma agana anni maliya, a nan ne dukiya kake cewa kana da ita, za ka je a yi beli, za a je a yi cuwa-cuwa, a yi harƙalla ka sha, amma a can da kanshi zai ce dukiyata ba za ta wadace ni ba. Magana anni maliya, halaka anni sultaniya, mulki a duniya da nake takama da shi yau ya ɓata, ya halaka, babu shi. Nan ne duniya za a yi amfani da matsayi a bokara, a bankara, a amfani da dukiya a bankara, rashin gaskiya da duk harƙalla, amma a can ina wannan ababa dukiya da mulki ba su da ta cewa, sai man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je ma Allah da zuciya kubutacciya. Wannan duk fassara Ibn Kasir da ya tsayaye mana wai dan mu fa mai da hankalin mu kan gobe kiyama. Yau mana da kullu unasin bi imamihim, ranar da za a kira kowane mutane da shugabansu, ko manzo kenan, ko wani wanda ya ja su zuwa bata, sannan da ko littafin su za a kawo masa na aiki su gan shi. Shi ya sa ma aka ce fa man utiya kitabahu bi yamini fa ulaika yaqra'una kitabahum, wanda aka ba su littafin su a dama za su karanta littafin su, wala yuzlamuna fatila, ba za a wato ainihin tauye masu komai ba na abin da ke ciki na zalunci. Fatilan, fatil shine dabino in ka ɓare shi a can ɗan ƙwallon yana da wani ɗan wata ‘yar takarda kuma siririya, ita ce fatil. To dai da wannan na aikin alheri in ka yi shi ba za a tauye ma ba, sai kaga kayanka. Ba irin nan ba ne duniya ce an danne, an waye, an a ya ɓata, ya babu aikin ka, duk sai kaga kayanka. Allah ka samu ga da kyau a wannan rana. Allah maɗaukaki ya ce wa man kana fi hadhihi a'ama. Nan ne nake so in gaya mana cewa Qur'ani ba za ka fassara da iya larabci ba da ka iya. Da me larabci ne nan duk makafin duniya ka kai su wuta kenan. Ko? A ce ake wanda ya kasance makaho a nan, haka ayat take zahirinta ko? Makaho na ido ake nufi, ba haka aka fassara ba. Ana nufin wanda ya kasance makaho, makanta ta zuciya. A nan zuciyar shi ta makance, ta ƙibin gaskiya, ta ƙibin abin da Allah ya saukan ma da manzansa, ya ƙibin Ƙur'ani, ya ƙibin shiriya, zuciyarsa ta makance, komai ganin idonsa tarmazazai ɗin shi, wannan sunan shi makaho gobe kiyama. Ko? Kafiran duniyan nan yau sun fi kowa gani, yasa suke harkar ƙere-ƙeren nan suke komai, amma a wurin Ubangiji a harshen shari'a in har ba su tuba suka mutu makafi ne. Domin haka Allah ya ce ga nasi na a gabanku, wa man kana fi hadhihi a'ama, wanda duk ya kasance a nan yana makaho, ba makanta ido ba. Dan malamanmu da suka karantar da mu da yawa makafi ne, amma suna gani tar mazazai. Allah ya ji kan malamin Malam Jafar yake cewa makafi iri biyu ne.
Akwai makawarai, akwai makaɗiɗif. Makawarai gashi nan dai bai gani da ido, amma zuciyar malam cike da haske na imani, ga haske na ilimi. Shi yasa sai ka ga wasu malaman makafi ne amma malamai ne, ga ilimi tare da su. Sheikh bin Baz sai da ya riƙe wato ainihin shugabancin fatawa ƙasar Saudiya, amma makaho ne. Malamanmu irin su Muhsin Abbas sun karantar da mu hadisi, makaho ne. Su Salihu abin nan Husaimin ko abin nan, dukkan su makafi ne. Sannan nan ma a nan ƙasar mun yi lokacin da aka fara musabaka ko ustazun abin Tijjani Rabiu yana cikin wanda suka fara musabaka tajwidi da Qur'ani, hafizi ne, makaho ne, amma makawarai abin Qur'ani ne akan shi. Makaɗiɗin shine ga makanta ido kuma ga makanta zuciya, bai gane addini, bai gane abubuwa na bin sunna. Wannan ga zuciya ta makance, sannan kuma ga ido ya makance, shine makaɗiɗin. Allah ka tsare mu. Shi yasa a nan abin da ake nufi, ‘yan uwa ku gane da kyau, aka ce wanda ya kasance makaho a nan duniya, zuciyarsa ta makance, baya bin gaskiya, baya fahimtar ta, bai aiki da ita, sai Allah ya ce fa huwa fil akhirati a'ama. To a can gobe kiyama ma zai tsinci kanshi makaho, ba zai iya gane hanyar da zai biya tafi aljanna ba. Eh, sada ake ‘yan mala'iku za su kira bayan Allah su tafi aljanna, shi ba zai iya gane hanyar ba, saboda ya makance a nan duniya, zuciyarsa ya kasa gane gaskiya, a can ma ba zai iya gane hanyar aljanna ba. Haka malamai suka ce, saboda me? Kasancewar shi bai tsaya ya bi gaskiya ba. Hujjoji da suke a nan wurin, hujjojin Allah da ayoyinsa da bayanai da duk aka yi, bai bi su ba. Yana ganin su ya kangare, kafirci ko munafunci ko kuma yana ta ayyuka na fasikanci. To in mutum ya mutu haka bai tuba ba, sai aka ce fa fil akhirati ama, gobe kiyama ma zai zama kazalika yakunu, haka zai kasance. Wa adallu sabila, ay wa adallu minhu kama kana fi dunya, yadhan billahi min dhalik. Sai ya fi irin batan da ya a duniya, to a lahira sai ya fi bata. A duniya an ce ya bi Allah ya ƙi, ya bi manzo ya ƙi, ya bi Qur'ani ya imani da shi ya ƙi, ya makance. To makantar da zai ta can sai ta fita nan. Shi ya sa aka ce wa adallu sabila, batan da zai, domin duk wanda ya bata bai iya gane hanyar aljanna ba ya shige ta, to kuma ba bata da tafi wannan bata, ba halaka da tafi wannan. Allah ka sa muna cikin aljanna. Na me Allah ya ce?
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا.
Na'am.
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Na'am.
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa in kadu la yaftinunaka 'anil ladhi auhayna ilayk. Ba shakka saura ƙiris ko kace saura kaɗan su fitine ka game da abin da muka yi maka wahayi zuwa gare shi na Alƙur'ani, ya taftari alaina ghaira, domin ka ƙirƙiro wani abin ba shi Ƙur'ani ba, ka ce Ƙur'ani ne. Wa idan lattakhadhuka khalila, ai ko da kayi hakan to da sun riƙe ka abin ƙauna, da sun riƙe ka badaɗai. Walaula an sabbatnaka, ba dan muka tabbatar da kai akan wannan al'amari na Ƙur'ani, akan iya abin da muka gaya maka ka faɗi ba, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. To ba shakka ka kusa ka karkata ilaihim zuwa gare su, abin da suke so a zuciyarsu kai masu, shay'an qalila, saura kaɗan kaɗan karkata zuwa abin da suke so, ba don muka tabbatar da kai ba akan al'amari wanda muke so ka isar na saƙo. Idan to da ko fa ka karkatan, la'azaqnaka dhi'fal hayati, da mun ɗanɗana maka ninkin azabar rayuwa, wa dhi'fal mamati, kuma da mun ɗanɗana maka ninkin azabar wato mutuwa, Summa la tajidu laka alaina nasira, kuma ba za ka sami wani mai taimaka maka yadda za mu damƙe ka, za mu kama ka, ba wani wanda zai kare ka. La ilaha illallah. Ku ji abin da ake gaya manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya san ba zai karkata ba. Ɗan gatan Allah akwai isma da katanga ta ko'ina dangane da shaiɗan da ‘yan barandansa kafirai, amma da yake ɗabi'a ce ta kafirai, aka kawo mana ƙur'ani don mu san har yau har gobe haka suke. Manzo ba su bar shi ba sai da Allah ya ba shi kariya, suna so su ga ya karkata ya bar hanya ya bi yadda suke so. Amma ina ko? Allah ya ce a wata walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili da akhadna bil yamin. Da ka faɗi wata magana, taqawul shine bokara magana, daga ƙauli ne aka ce taqawwala, abin da ba faɗi ba ka ce an faɗi. Da abin da muka yi ko ka ƙara wani abu naka ko? Me Allah ya ce? Akhadnahu bil yamin, da mun riƙe shi da dama, ma'ana da mun damƙai. Sannan me zai faru? Summa laqadana minhu alwatin, da mun yanke maka laka. Laka ita ce duk abin da ke wayarin ɗin jikin ɗan adam, in aka yanke ta shikenan ba sauran abin nan. To duk da mu maka laqadana minhu watin. Me gaba? Summa fama minkum min ahadin hajizin, ba wani wanda zai zo kuma ya kare ka, duk ba wanda isa sanda za mu damƙe ka. To annabi ake gaya mu wannan ƴan uwa, ina ga mu yanzu, inda za ka yi abin da ba haka ba, to ba fa za mu bakka ba. Ka duba a wata yar Allah ya ce masa wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ka haƙurtar da kanka da waɗannan da suke ambaton Allah safe da maraice, wannan talakawan su Mus'ab, su Ammar, su Yasir, su waye. Wai kafirai ne suke cewa in kana so mu zo musulunta mu zama tare da kai, eh sarakunan Makka da masu kuɗin su kenan, to wannan talakawan da ke tare da kai duk ka kore su, kai ka kore su, in ba za mu zo. Kamar karatun yanzu ko kana da kuɗi ka ce kai ba za ka zo ka zauna cikin wannan talakawan ba, a kana da mulki kai ba za ka zo ka zauna nan ba majalisar ku ba ne. To haka kafirai suka riƙa gaya ma manzo wai inda yana so su musulunta to sai fa ya kori talakawan nan. Allah ya ce a wasbir nafsaka, ka haƙurtar da kanka tare da ma'allazina yad'una rabbahum, tare da waɗannan da suke kiran ubangijinsu bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, ke kiran Allah da safe da maraice suna neman yadda Allah, ka haƙura tare da su. In mutum zai musulunci dan Allah, in ba zai bai tafiya ta kafircin shi, la ikraha fi din ko haka ne mana. Ha ku dubi abasa aka sauka ma annabi, abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Aka dan ma annabi mu'ataba, yana ce yana ta fama da manya-manya ko za su karɓi musulunci, saboda yana ganin sai karɓa gari ya karɓa. Nan kuma makaho ya zo yana ta so shi a bashi gaskiya, a bashi musulunci. Allah ya ce mashi ga makaho nan ya zo. Wannan duk ana so a nuna mana ‘yan uwa, shi musuluncin nan ba na wani jinsi ne na mutane banda wasu ba, na kowa ne, da mai mulki da talaka, da mai kuɗi da mara kuɗi, da mai kowa ake kiran shi, domin ƙofa ce buɗe ta aljanna, kuma ba a keɓe ta da wasu banda wasu ba, kowa ake so. To kafirai sun tama annabi ƙulle-ƙulle iri-iri, kun san sun nemi ya zo a ba shi aure, ya auri matan da suka fi kowa a Makka dan ya bar abin da yake. An nemi ya zo a ba shi jarin da ya fi kowa kuɗi a Makka dan ya bar abin da yake. An nemi ya zo a ba shi mulki, sarauta, duk an nemi ya zo a yarjejeniya na taqarubul adiyan, mu bauta ma ubangijin kai gobe ka zo a bauta ma namu. Duk sun bi hanyoyin nan ba su komai. To irin waɗannan ne Allah ya tattara ya ce wa in kadu la wato la yaftinunaka anil ladzi auhayna ilayka. Wato ainihin ana ƙarfafan manzo ne, ana ƙarfafa shi ya ci gaba da abin da yake kai ya damu da su, ko su musulunta ko kar su musulunta, shi dai abin da aka aiko shi zai isar. Shi ne aka ce sun kusa su fitine ka akan abin da muka yi wahayi zuwa gare ka, litaftariya alaina ghaira, wai ka ƙirƙiri wata ƙaryar Banda shi Ƙur'anin ka ƙara. Kaga ana so a nuna mana kenan ashe mu gane Ƙur'ani tsantsar maganar Allah ce. Ba abin da annabi ya tauye, ya isar da komai, bai rage ba, bai ƙara ba, ga nassi nan a gabanmu. Sai aka ce abin da suka yi ta nema annabi su yaudare shi, sai aka ce wa idan aiko da kayan lattakhazuka khalila, da sun riƙe ka badaɗai. Ba haka ba ne ake? A yanzu ma haka ake yi. Shi annabi tsararre ne. Yau duk wani wanda za a ga yana ƙoƙari ya bi hanya, to za ka ga ana ta jawo shi ta hanyoyi daban-daban, ana jawo shi dabaru iri-iri, a ce ana son shi, ana waye. To kana bi lallai kam za ka ga sun riƙe ka badaɗai. Amma kana masu ja in ja, to sai su kira ka, in ba sa su ce maka kai ɗan tawaye ne, kai ɗan riƙon riƙau ne, kai ɗan kaza, suna iri-iri ba wanda ba za a sa maka ba. To manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya tsare shi, ya tabbatar masa da cewa walaula an thabbatnaka, ba don muka tabbatar da kai ba. Aka ba annabi hujja da dalili da ƙarfin zuciya da tsayawa akan abin da al'amarin nan da Allah ya koshi. Allah ya ce laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, da ka karkata zuwa ga son zuciyarsu ko da kaɗan ne, amma ina idan da ka yi hakan la'azaqnaka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamati. Ashe kun ga abin da ke ja idan babba ya ɓarna ake ninka masa wato uquba, idan kuma ya bi ake ninka masa lada. Shine duk wanda ya kamata a ce ana koyi da shi, to wajibi ya tsaya bi Allah. Dan idan ya kauce wasu za su bi shi akan kaucewa, to yasa ko za a ninka mai uquba. Wanda duk ya zama jagoran ɓanna, to banda waɗancan da ya ja ya ɓatar, abin da za a yi masu shi kuma za a yi mashi na uqubarsa, sannan za a ninka mai na sababin ɓatar da wasu da yi, saboda koyi ake da shi. Yasa Allah ya ce manzansa da ka bi su da mun ninka maka azabar rayuwa ta duniya da kuma azabar rayuwa ta mutuwa, amma ina ai annabi ba zai ba. Summa la tajidu laka alaina nasira, wa ba za ka sami wani mai baka kariya da baka kawo ɗauki ba. To haka ya kamata har yau ƴan uwa, kada ka yadda wani abu a zo a gitta maka shi na duniya, kuɗi ne, mulki ne, wani matsayi ne, dan a karkatar da kai daga abin da ka san shi ne daidai. Ka haƙura ka tsaya a kai, ka nemi yadda Allah. Dan idan uquba Allah ta zo maka, wanda nan suka ja ka ba za su iya kare ka ba. Za ma ka gansu ne? Rana ce fa yawma yafirul mar'u ne min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Saboda haka ka nemi yarda Allah, ka nemi soyayyar Ubangiji, ba soyayyar wasu daban ba. Mai Allah ya ce.
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi, shi ma dai babu shakka sun kusa kiris su ainihin wato a abin da ake cewa da Hausa a ce shine abin nan me ake cewa zugawa, ko kuma su tunzura, sun kusa su tunzura ka, shine liyastafizunaka fil ardi ko min al ardi, sun kusa su tunzura ka a ban ƙasa, ana nufin a Makka kenan, da ya khurjuka minha, domin su fitar da kai daga gare ta. Wa idhan la yalbasuna khilafaka illa qalila, da sun yi hakan kuwa to ba fa za su zauna a bayanka a cikin wannan gari da suka nemi su fitar da kai ba illa qalilan, sai ɗan lokaci kaɗan. Sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina, domin wannan ita ce al'adan wanda suka kasance mun aiko gabaninka na manzanninmu. Wala tajidu li sunnatina tahwila, ba za ka sami canji ba dangane da ainihin sunnanmu, abin da muka tsara muka saba yi. Me ake nufi da wannan ayoyi? Wannan aya abin da ake nuna mana, kafirai na Makka sun ta ƙoƙari su biyo nan, su ɓullo can, su yi wancan don su tunzura manzo ya fusata ya biye musu ayi ba daidai ba.
Duk abin da suka sai haƙura. Ka duba ta kai mutum yana sallah a ɗauko mahaifar bin nan raƙuma a lafta masa a kai. Wannan akwai tsokana ko babu? Abubuwa iri-iri na cutarwa, maganganu baƙaƙe mun karanto a baya, ce mashi boka, ce mai matsafi, su ce mai mahaukaci, su ce mai mawaƙi, duk tsokana ce wannan. Sun yi kusa su tunzura ka don me ka yi abin da za ka fusata ko ka bar garin, ko kuma ka ƙyale abin da kake na da'awa, ko ka ƙyale ka bi su. Shine liyukhriju ka minha, wai dan ka fusata ka tunzura ka fita daga garin Makka a wannan lokacin. Da fa sun hakan sun ta abin da za su fitar da kansu, su za su fitar da kai kafin izini na hijira ya zo maka. Kasan annabi ai bai fita ba sai da aka yi mai izini. Yana nan a Makka sai da aka saukan mai da izinin cewa ya hijira ya fita, sannan ya fita. To kafin wannan izinin da sun ganganci sun fitar da manzo, sai Allah ya ce wa idhan la yalbathuna khilafaka illa qalila. To da ba su zauna ba a bayanka sai ɗan lokaci. Wannan ne Ibn Kasir ya kawo baya, ya kawo su ruwayoyi da an magana a kansu rashin ingancin su, masu cewa a'a Yahudawa ne ainihin aka ce ai wannan sura Makkiya ce, su ko Yahudawa a Madina suke, maganan Madina ake. Saboda haka sai ya ce wakila nazala fi kufari Quraish. Ita wannan aya ta sauka ne dangane da kafiran Qurayshawa, hammu bi ikhraj Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min bayni azhurihim, sun himmantu su ga sun fitar da manzo a tsakankaninsu a Makka kenan. Fatawa'adahum Allahu bi hadhihi al-aya, sai Allah ya yi masu kalubalance su da wannan ayar. Wa annahum law akhrajuhu lama labathu ba'dahu bi Makkah illa yasiran. Da sun gangancin fitar da manzo gabanin ai masa izinin fita, to su ma da ba su zauna a Makka ba sai ɗan lokaci kaɗan. Sai malamai suka ce ai kuwa wa kadhalika waqa'a fa innahu lam yakun ba'da hijratihi min bayna azhurihim ba'da mashtadda adahum lahu illa sanatan wa nis. Ai kuwa hakan ta faru bayan annabi ya hijira ban masu Makka, ai ba su ci gaba da rayuwa a Makka cikin jin daɗi suna ta azabtar da wanda suka tsare. Ka san annabi da ya hijira ba sun tsare wasu ba, sun hana su hijira? Hukuba ta yau ta daban, ta gobe daban, kullum hukuba iri-iri ha annabi ya ta kunuti a kansu. To shine ai da suka yi hakan ba su wuce shekara ɗaya da rabi ba suna wannan halin. Kaga ai ba su daɗewa. Hatta jama'ahumullahu wa iyyahu bi badarin ala ghairi mi'adin, har Allah ya tattaro su gumaguman kafiran nan na Makka Qurayshawa, aka kawo su Badar, suka yi karan batta da manzo sallallahu alaihi wasallam. A nan wurin aka haɗu ba tare da wani shiri ba. Fa amkanahu minhum wa sallatahu alaihim wa azharahu bihim. A nan wurin Allah ya ba manzonsa dama a kansu, ya ɗora shi a kansu, ya ba shi rinjaye a kansu. Fa qatala ko fa qutila ashrafuhum wa saba zararihim. A nan wurin aka kashe wato manya-manyan gumaguman kafiran, duk irin su Abu Jahal ba na aka kashe su ba, wanda suke ta cutar da manzo. A nan aka kashe su a Badar. Sannan aka kame 70, aka kashe 70, aka kame 70. Shi yasa sai Allah ya ce sunnata man qadi arsalna qablaka min rusulina. Wannan al'ada ce tamu ji Ubangiji, wacce in muka aika da manzanni aka yi ƙoƙarin fitar da manzan, to ko bayan fitar da ya za mu aiko da azaba. Ba haka ba Annabi Lutu, ba haka aka yi ba. Annabi Lutu mutanensa da suka sa shi gaba suka yi ƙoƙari su fitar da shi, bayan ya fita da mutanensa saura aka halaka su har da matarsa, tunda da ita ake tsiyatakun da ake. Annabi Nuhu mutanensa da suka sa shi gaba ya kira su wa'azi iri-iri ba da bai ba, suka yi nema su halaka shi, shi ma ba haka ba aka suka cikin jirgi da wanda suka yi imani, sauran duk duniya aka halaka ta. Adawa haka aka yi masu, Samudawa duk, Fir'auna da Musa haka aka yi. Annabi Musa alaihi salam, Fir'auna na so ya halaka shi, aka zo shi Fir'auna aka halaka, aka tsiratar da. Wannan shine Allah ke ga mana a nan, sunnata man qad arsalna qablaka. Wannan sunna ce ta wanda muka aiko gabaninka. Duk annabin da aka nemi a fitar da shi, to.
To ko wanda suka fita da shi ba za su zauna lafiya ba. Shi yasa ita Makka saboda matsayinta, maimakon a zo Makkan a yaƙi a kakkashe su, Makkan ma ita ma a ɓata ta, sai aka tattaro su gaba ɗaya suka fito Makka. Suka zo Badar, inda ba wani maganar duk abin da aka yi ba komai, aka kakkashe matsiyatan arnan, aka kame wasu, musulunci daga ne ya fara cara. A nan wurin wannan fassara da Ibn Kasir yayi ya kawo ta ne don ya nuna mana aya tana nan a babinta. Shi ma annabi da ya kai duk da bai fita he da izini na Ubangiji ya fita, amma ai ya fita ne saboda ana nema za a halaka shi ko? Allah ya tsere da manzansa, to tunda sun bai sa sun raba shi da ƙasarsa da garinsa Makka, to ko su ba za su zauna lafiya ba. Shi yasa aka tattara suka tafi Badar aka gama da su. Shi yasa ainihin Allah ya tsame manzansa da wanda suka yi imani, su kuma aka gama da su. Shi yasa har yau har gobe idan ya zama aka matsa mu wanda ake matsa, sai kaga Allah ya tsamar da su, sai a halaka wanda za a halaka. Allah ke mana jagora. Ibn Kasir ya kawo mana aya rufe a wannan ƙarƙashin ayoyin cewa manzo sallallahu alaihi wasallam in yana cikin al'umma ba za a halaka wani al'umma ba. Yasa sai Allah ya ce ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya ji kan malamin Malam Abubakar Gumi da ita yake buɗe karatu dan ya nuna cewa karatun hadisi shine zaman lafiya. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah bai kasance zai masu azaba ba wa anta fihim, kana cikin su. Ko? Sai an cire haka manzanni duk an tsame su tukunna sai ukuba ta zo. To kaga haka annabi ake mashi. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Haka nan su al'ummarka ba za su kasance za a masu wato azaba ba muddin suna neman gafara. Wanda muna istighfari to yana iya zama sababin Allah ya tsare mu daga azaba iri-iri. Ko yanzu banda istighfari da addu'a da ake yi, ina mu ina ga kafiran duniyar nan, komai nasu ne, duniyar tasu ce yau, makamai nasu ne, duk wata fasaha tasu ce, suna ganin ka duk inda kake, duk wani motsinka. Ko? Ina za ka iya tsira su baka kai musulunci a yi tafsiri a tara ba fasa so fa. Baƙin ciki suke su ga musulmi sun taru mutum biyu uku, bale ha taru mutum 100, har a taru kusan mutum 1000, ba sa so. Inda dai ake sallar juma'a a tare ɗimbin jama'a ɗin nan, alama ce ta garin da musulunci, to ba sa so. To amma addu'a da muke yi da neman gafara, sai kaga Allah ya mana maganin su. Me Allah ya ce wa aqimis salata?
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Na'am.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr. Ka tsai da sallah lokacin da rana ta zawali zuwa lokacin da wato zuwa duhun dare, wa qur'an al-fajr, sannan da karatun alfijir. Inna qur'an al-fajr kana mashhuda, lallai karatun alfijir ya kasance abin halarta ne. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka, haka nan da daddare kuma kayi tahajjud ya zama nafila ƙarin daraja a gare ka. Asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda, lallai ya kusa ko kuma fata ko ƙaunar Ubangijinka ya tashe ka a muƙamin nan, matsayin nan abin yabo abin godewa, matsayin nan abin sha yabo. To wannan aya tana daɗa nuna mana halaka ta ‘'yan tatsini, halaka ta ‘'yan ƙalaƙato, halaka ta masu cewa ƙur'ani kaɗai ba ruwansu da sunna. Ku ji abin da Allah ya zahirin aya nan da na karanto yanzu, kai me ka fahimta? Ka tsaye da sallah daga zawali zuwa duhun dare, kawai haka aka faɗi a dunƙule. To ya za ka tantance ga azahar, ga la'asar, ga magariba, ga isha? Ita dai aya nan ta dunkula maka salloli huɗu, ka tsaye da su kawai. Daga zawali aka ci, sannan zuwa duhun dare, ƙasa laili.
Sai ka koma hadisi a tantance maka cewa wato duluki shamsu shine zawali shamsu kenan. Daga nan azhar za ta fara, tana tafiya tana tafiya sai la'asar ta shigo. Suna nan lokacin su ya ta tafiya kuma ila ghasaqil laili, zuwa duhun dare, magariba ta yi kenan, su kuma lokacin su ya tafi sai magariba ta shigo. Tana nan sai isha ita ma ta shigo, sai su tafi tare har zuwa cikin dare. Sai aka ce wa ƙur'an alfajir, da karatun alfijir da kuma sallar alfijir, ita ce sallah ta nawa? Ita kuma ta biyar. Sai aka ce karatun kawai aka faɗi, ba ce ma sallar asuba ba. Da sallar asuba ita kuma sai Allah ya ce lallai ita sallar asuba ta kasance wacce mala'iku suke halarto ta. Ko? To kaga ɗan tatsine ya zai tantance waɗannan salloli. Ƙur'an alfajir ma kawai sai ya tsaya karanta ƙur'ani kenan. Ƙerere gama karanta ya tafiye shi, tunda ƙur'an alfajir aka ci. To kaga dole sai ka san hadisi sannan za ka tantance waɗannan bayanai. Shi yasa sai malamai suka ce ainihin abin da Abdullahi ɗan Abbas ya ce liduluki ha bi ma'ana zawaliha, dan rana ta gushe daga tsakiya, to daga nan lokaci ya riga ya kama na sallar azahar, haka lokaci zai ta tafiya har kuma la'asar ita kuma lokacin ta yi, haka za su ranka, sai kuma magariba ita kuma lokacin da rana ta gushe a nan. Shine nan an gaya mana lokatan sallah guda biyar a wannan aya ɗin. Lokatai biyar ga suna a dunkule, amma nasi da aikin manzo shi zai bayyane mana su yadda suke. Gurubin shamsu ana nufi shine wato ainihin idan rana ta gushe daga tsakiya shine gurubin shamsu, ko idan rana ta faɗi nake so in ce, ta tafi ta zama an daina ganin ta, kamar da ne mana bayani kwanaki. Kaga nan za mu sami in ta gushe mu sami sallar azhar da la'asar, sannan idan kuma ta faɗi mu sami sallar magriba da isha, in alfijir ya keto daga nan kuma sai mu sami sallar asuba. Kun gane da kyau. Sai Allah ya ce ita wannan sallah ta asuba akwai mala'iku suna halartar ta. Mala'iku aka ce tashhaduhu mala'ikatul laili wa mala'ikatul nahar, mala'ikun da suke maka wanda ake kiran su wato mu'aqibatin, wanda suke tare da ni da kai, kowa yana da su yanzu nan da mala'ikuna da naka, wanda za ka wuni da su. To yaushe ake exchanging duty? Hadisi ya nuna ana yin shi ne lokacin sallar asuba, wanda ka kwana da su da wanda za ka wuni da su za su zo ku yi sallar asuba tare. Yadda hadisi ya nuna shine in suka koma wurin Ubangiji ya tambaye su, ya kuka baro bawa na? Sai su ce mun baro shi na, mun samu yana sallah, mun baro shi yana sallah. Saboda sanda aka zo exchanging na duty kana sallah, ka je sallah asuba cikin jama'a ko? Inda za ka sami daraja guda 29, 27 ko 25 sallar asuba cikin jam'i. Sannan yana nuna mana falalar karatu mai yawa a sallar asuba. Sannan ana nuna mana sallar mala'iku na halarta. Saboda me? Wannan lokaci ne mai daraja mai alfarma. Shi yasa aka ce lallai sallar asuba wato sallah ce wacce take su wannan mala'iku da kuke exchanging suke zuwa. Ashe bai kamata ana sallah kai kana gida kwance ba. Sanda za su tafi koma a tambaye su ya bar bawa na, Allah ya sani. Ai sai mun baro shi yana bacci. Ana an baro ka kana sallah asuba, an yi sallah da su a cikin hadisin Bukhari kenan. A nan duk za a taru da wanda za ka wuni da su da wanda za su kuma ka kwana da su. An ce sai kuma sallar sadda za a sake canji ita ce wato a sallar la'asar. Nan za su sake zuwa a sake canji da su. Ka yi sallar jam'i a nan za su faɗi, kana can kana wani sabgoginka, abin da za su yi ma Ubangiji bayani. Dama kuma Allah ya fi su sanin halin da bawa yake. Amma dai shaidar da za su yi maka kenan in ka tsaya ka kula. Ayar ƙarshe na jin ai za ta shiga ko? Ba za ta shiga ba? To yanzu ne mu fahimta da kyau cewa salloli guda biyar da lokatansu a cikin wannan aya mun ji su. Sannan kuma falala na ita wato sallar jam'i, ya zama in kai cikin jama'a kana da daraja 25 ko 27. Sannan ga mala'iku su yi maka shaida sun baro ana sallah tare da kai. In kai kai kaɗai a gida to kaga daraja ɗaya za a baka. Sannan mala'iku kuma za su yi shaida mara kyau a kanka. Saboda haka mu gane cewa wato ainihin falalar tana da kyau ‘yan uwa. Shi yasa kullum Mu tsaya mu ga sallar jam'in nan mun kiyaye ta a cikin al'umma. Eh, mu zama cewa muna sallah cikin jama'a, musamman mu maza. Mace ce ba a kallafa mata ba, an ce ta yi sallah ma a ɗakin ta fi mata falala. Amma da ni da kai wajibi ne in aka yi sallah, kuma ba Ramadan sai cikin Ramadan ba kaɗai, kullum tsawon rayuwarka sallah cikin jama'a ka kiyaye ta, domin bayan tauhidi sallah ake bincika, in ta yi kyau shikenan, in kuma ta ɓaci to fa ba magana. Allah ka sa mu ga da kyau. Kaga sai mu ƙyale waccan ayata da ya karanto mana, sai daga baya karatunmu na gaba sai mu karanta ta in Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya. Abin da muka karanta daidai Allah ya mana tarayya a lada. Abin da ne kuskure kuma Allah ya gafarta mun. Allah ya taimaki musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai. Masu taimakon wannan addini da dukiyarsu da iliminsu da lafiyarsu da mulkinsu, Allah ka taimake su. Masu ma musulunci zagon ƙasa cikin gida ko waje, Allah ka san su, kai mana maganinsu. In masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka ɗaga addininka, ka taimaki dukkan masu taimakon addini. Ɗaukakan musulunci shine ɗaukakan mu, karya musulunci shine karya mu. Yasa kullum muke addu'a Allah ya ɗaukaka wannan addini. Sahabbai sun sami ɗaukaka da ɗaukakan musulunci. Eh, shi yasa Umar ke cewa duk wanda ya nemi wata ɗaukaka ba da musulunci ba, Allah zai dan kwafar da shi. Wanda kuma ya ɗauki ɗaukaka da na ta hanyar musulunci, sai Allah ya ɗaga shi. Allah ka ɗaga mu, ka ɗaga addinin mu, ka shiryar da matasan mu, ka ba su abin yi. Don masu neman addu'a, Allah ka fi mu sanin buƙatunmu, Allah ka biya mana. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, na shari kuma ka canza su zuwa ga alkhairi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.